Madalla mai sauraro, da fatan baka yi nisa da akwatin radiyon ka ba, kuma da fatan ba za ka bari a baka labarin wannan shiri ne ba, saboda shiri ne wadda ya jibinci rayuwar al'umman jihar Nasarawa da ma Najeriya kwata. Mun fice daga batun 'yan fanshon, yanzu kai tsaye za mu je ga batun kiwon lafiya. Aka ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Shi yasa daidai wannan lokaci muka ga ya dace. Kun san al'ummar jihar Nasarawa a kulle yaumin fatanmu shine mu ga 'yan uwanmu matasa sun zama hazikai, sun zama masu ƙwazo, sun zama masu kawo ci gaba da arziki ga jihar Nasarawa. To irin wayannan matasan a kulle yaumin ba za mu bar su a baya ba. Duk lokacin da suka yi wani abin arziki, suka kawo abin ci gaba, dole ne mu sanar da al'umma da duniya ma kwata domin a musu addu'a, sa'annan a gwada ƙarfin kimansu da kuma basiransu a wannan ɓangaren da suka taso da wannan basirar. A daidai wannan lokaci mun samu shigowan Dr. Shehu Sarkin Mayun Afirka Kwata, Madugun Kefi, Katukan Wase, Sardaunan matasan Arewa, kuma uban ƙungiyan 'yan NAPEP na nan jihar Nasarawa. Zaki, muna muka lale marhaban da shigowa wannan zaure. Daga jin wa'annan sarautu da kuma mukamai wadda ka samu, ba kai kai wa kanka ba. Allah Ubangiji shi ya baka kuma shi ya naɗa ka a daidai wannan lokaci. Ababai na alkhairi, ababai na arziki da yawa Dr. Shehu Sarkin Mayu ka kawo ma al'umman jihar Nasarawa da ma Najeriya kwata, domin ba a Najeriya kawai aka san ka ba, nahiyar Afirka kwata yau sunan Dr. Shehu Sarkin Mayu ya garzaya.
Gaskiya.
Idan aka duba tarihi daga inda aka taso, daga inda aka fara, lallai kan ka zama ɗan da za a yi alfahari da kai, ka zama ɗa wadda kake kawo ci gaba walau a ɓangaren gwamnati ko kuma ɓangaren al'umma, domin sau da dama za ka ga daga wasu jihohi, daga wasu ƙasashen waje sukan garzayawa zuwa jihar Nasarawa domin a zo a ga Dr. Shehu Sarkin Mayu. To baka tsaya wannan ɓangaren na gargajiya ba, Allah da ikonsa a daidai wannan lokaci sai muka ga ka kawo katafaren asibiti, kuma wannan asibitin ya zo daidai da bukatu ko da muradun al'umma, musamman idan ka duba yanzu asibitoci na shiya na ɓangaren gwamnati kusan ana yajin aiki, amma cikin basira da hikima irin taka sai Allah ya baka dama ka rangada ma al'ummar jihar Nasarawa wani fitaccen asibiti wadda fa sai mai ido ya je ya gani da idonsa, domin ba a iya labari ko a kwatanta. Shin mai ya baka tunani da dama na kirkiran wannan asibitin domin a taimaka ma al'ummar jihar Nasarawa?
Na farko, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, wato mai girma Dawayya. Tabbas sunana Alhaji Shehu Sarkin Mayun Afirka Shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki ɗaya.
Kwata. Adalla.
Kamar yadda ka faɗa, saraututu na sarauta na wato suna da yawa. Madugun Kefi, Katukan Wasai, Saddon matasan Arewa. Duk da haka kuma ni ne uban ƙungiya na wannan jiha Nasarawa State, kuma maji daɗi ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa.
Adalla, Injiniya Abdullahi Sule.
Injiniya Abdullahi Sule.
Lallai sarautar naka yayi nisa.
To alhamdulillah, abin da ya burge ni na buɗe wannan asibiti, ko na ce na buɗe, na ware wasu manyan kuɗaɗe miliyoyi, wadda ba za a ce miliyan 100 ko 200 ba.
Ana kusan kiran bulabulai.
Miliyoyi masu yawa wadda na ware don saboda kiwon lafiya. Kuma abin ya burge ni saboda yanayin da na ɗauka na yanayin da rayuwa na tashi. Mun tashi a rayuwarmu ne kusan kullum a cikin taimakon al'umma. Wadda duniya sun sani, al'umma sun sani, jiha na sun sani. Tun daga kan iyayen ƙasa, sarakuna da gargajiya zuwa kan masu gwamnati, ba wadda bai san waye ni a yanayin taimako da muke kai ba. To abin da ya burge ni da shi shine asibiti, muna son ya zama cewa mun taimaka wa matasa. Matasa da yawa za ka samu cewa sun gama karatu kuma ba aikin yi. Da dama irin wannan na samun matsala. Kuma da dama na biyu shine asibiti kiwon lafiya yana da kyau. So da yawa za ka samu wasu wuraren ana cikawa ko kuma ka ga ba gyara ko ba wani abubuwan da suka shafi Gyare-gyare da sauransu. To wannan ne dalilin da ya sa na buɗe asibiti na gina, wadda nawa ne na kaina, ni ne tun daga farko na gama har na gama ginin, kuma gwamnati ta bani dama a ci gaba da aiki. A yanzu haka ana ci gaba an yi duk takardun da ya dace a mata, ana ci gaba da ƙoƙari a kai.
An mata duk takardun da ya dace. Madalla.
Kuma abin da zai baka mamaki shine da dama asibiti zaka ga mutane za su je, sai ka samu a ce a matsayina a health ne suka kawo min takarda direct daga Abuja. An bani dama duk mutumin da zai zo, idan ba jini, ina iya tura shi asibiti, idan ba ruwa na tura shi asibiti, ko jinyan da ban gane ba, ko wasu abubuwa a wadda nake yi.
Na'am, a naka wadda kake na gargajiya
To da dama idan na tura mutum asibiti wasu wurare da yawa, sai a je a ce ba dokta, a je a ce babu gado, a je a ce dakta sai ya zo, a je a ce a bar mutanen ma a watse hakan nan.
Ko a ce ana yajin aiki.
Ko a ce ana yajin aiki. To duka irin wannan abin ne yasa na ga bai dace a matsayina, tun da muna da wannan daman, kuma Allah ya rufa mana asiri akan wannan. To why not that ni ma in gina wannan, ni ma in ba da wani contribution? Da na duba sai na ga cewa bari in fara yi ma a Akurba, sai na yi. To ka ji abin da na yi shi kuma wannan kenan. Duk da wannan fa, abubuwan da muka yi na ci gaba suna da yawa, tun daga akwai restaurant nawa wanda muka yi na abinci, mutanen gari na suna zuwa da dama.
Shi ma cikin asibitin ne ko kuma wannan an ware wani ɓangare ne?
Shi wannan a fada na gina shi. Da dama za ka samu mutane suna zuwa daga wurare irin Niger, Ghana, Chadi, Libya, Egypt, Italy, Saudiya, Arabi, duk ba duk duniya suna zuwa gurina. A yanzu haka ba bakon da ba za ka zo, kowane irin yare ne sai ka samu wanda yake jin yaren ka. In French ne, Turanci ne, Hausa ne, Fulatanci ne, duk wani irin yare sai ka samu irin wannan yaren a gidan. A yanzu haka.
Shi yasa aka kirkiro da wannan wajen cin abinci domin kowa ya samu yanayin abincin garin.
Yanayin wurin cin abinci. Kuma abin da zan gaya maka, za ka sha mamaki, yanayin abincin da muka ware ana taimakawa mutane ne, kamar ma sadaka ne za a ci. Saboda abincin za a baka abincin da ba za ka iya cinya ba, kuma za a baka nama, kuma za a baka ruwa, duka wannan fa yanzu wani zai ce ko a kuɗin ne.
Shin wannan abincin na majinyata ne ko kuma kowa ma na iya zuwa? Kamar ni daga lafiya zan iya tashin je
Kowa yana zuwa, kowa yana zuwa, daga majinyata da yan gari. Yanzu haka ma yan gari suna nan da dama suna zuwa suna ci. Kuma duka wannan plate ₦1,000 ne. Za a baka abinci, za a baka nama, za a baka ruwa da Duka naira dubu.
A ₦1,000? Kacal. Hai, a lallai ziyara Akurba.
Ka ji
Mary Lawani, ki shirya, za mu je Akurba anjima.
Na.
Na'am.
To ka ji abin da ya burge ni kenan, wannan shine.
So da dama za ka ga wasu suna ɗaukan harkan asibitoci ba wai harka ne na cin riba ba. Abu ne wadda za a yi na taimakekeniya tsakaninka da al'umma, walau ɓangaren kaunansu da tausayinsu, shi yasa wasu suke kawo asibiti. Amma wasu kam sukan kirkiro shi domin su samu kuɗaɗe ne a wannan ɓangaren. To shin wannan asibitin yadda ka kirkiro shi ma za a samu rangwame kamar yadda kake batun restaurant, ko kuma ka yi shi ne domin ka samu kuɗaɗen shiga wadda zai daga tafiyar da kake?
A wannan mun yi shi da kyakkyawan manufa, dan jarida. Kamar yadda ka sani shine asibiti mun gina ne ba don komai ba saboda don taimakon al'umma. So da yawa za ka je ka samu wani asibitin, wani za ka samu kuɗin ruwa bai da shi ko kuɗin jini. To irin wannan muna da ma foundation da take ɗaukan nauyin wasu abubuwa da dama. Duk abin da aka ce baka da shi, wani muna iya ɗaukan nauyi. Wanda muka san cewa baka da shi, za a ɗauki nauyi, za mu iya cire a cikin foundation mu za mu yi. To saboda haka mu wannan mun yi ne saboda dan raya al'umma da kuma taimakawa al'umma da kuma ceton rayuwa.
Da ceton rayuwarsu.
Kuma asibiti ne da zai baka mamaki fa, the all Nasarawa State, ba wai in ce maka na babban hula, babu private kamar wannan. Wanda muka cire zunzurutun miliyoyi wadda na ware da ma'aikata da kuma irin kayan aiki da kuma gurin da wurin kwanciya da kuma abin da ya dace da ruwa da wuta 24 hours. Duka mun riga da mun ware wa'annan, komai da komai suna gurin.
To ya batun likitoci na zamani wadda ake buƙatar su a wannan asibitin, shin kun same su ko kuma suna kan hanya?
Eh, gaskiya ne, kamar yadda ka tambaya, likitoci muna da su. Muna da likitoci wadda ƙwararru ne, wadda suna asibitin, ƙwararru. Wasu ma farfesa ne a cikinsu. Likitoci ɗaya ɗaya, akwai likita wadda yana fiɗa, akwai likita na ƙashi, akwai likitan fata, akwai kuma likita na ƙwaƙwalwa.
Duka a wannan
Akwai likitan ƙirji, duka muna da su. Kowanne da part by part nashi. Duk wanda ka zo da aikin da ba nashi ba, za a kira wannan zai zo, suna ma wurin, za a zo ne kawai a duba ka, ci gaba da abin da ya kamata.
Madalla. To a shi batun kiwon lafiya batu ne wadda sai an yi haƙuri, kuma sai an sa tausayi a ciki.
Gaskiya.
Kuma abu ne wanda ya jibanci kuɗaɗe maƙudai, musamman kamar yadda kake faɗi. Kuma ka ce akwai wasu gidauniya wadda suke ba da tallafi domin a taimaka ma wasu gajiyayyu wadda suka zo batun jinya.
Foundation.
To, a batun gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Nasarawa dangane da wannan katafaren gudunmawa wadda ka ba ma al'ummar jihar Nasarawa, me suka ce kuma me za a yi dangane da wannan ƙoƙari da kai?
Eh to, alhamdulillah, gwamnatin tarayya tana marhaba da wannan abun. Kuma haka gwamnatin nan jiha, wato mai girma gwamna ya san da asibitin. Yana ɗaya daga cikin ma kusan shine ma zai buɗe asibitin. Amma yanzu an fara practical yanayin survey na mutane da yanayin kiwon lafiyansu kafin ya kai ga za a buɗe asibitin. To saboda haka tun daga kan shi mai girma gwamna ya san da asibitin, sarakunanmu da dama sun san da asibitin, wadda kusan na ƙoƙarin yanayin da za a buɗe asibitin, muna son za mu ja, ba ma jiha ba ne, Najeriya ce zan gayyata gaba kiɗa, tun daga kan mai girma alfarma Sarkin Musulmi, wato shi Sa'adu Abubakar zai shigo, kuma shi ma mai girma gwamna zai shigo, gwamnoninmu za su shigo da dama, wasu ba sai na faɗa sunansu ba, irin su Ahmad Aliyu, gwamnan Sokoto, da sauransu, duka dai za su shigo wannan asibitin akan buɗe wannan asibiti, saboda buɗe asibitin da muka yi shine na farko a nan Najeriya gaba ɗaya mai aikin a gargajiya da kuma asibiti. Idan ka zo, abin da ya shafi gargajiya ne za a maka, idan abin da ya shafi asibiti ne, shi ma za a kai ka asibiti.
Duka a cikin wannan
Duka wannan a ciki za a maka shi wannan. To ka ji abin da muka yi. To saboda haka da wannan shine yasa za mu yi gayyata irin su mai girma mai martaba Sarkin Lafiya, wato mai martaba Alhaji Dr. Sidi Bage, da shi mai martaba Sarkin Keffi, mai martaba Alhaji Dr. Shehu Chindo Yamusa, da su an doma doma da duk dai wanda sarakunan mu nan da ka sani, duka suna na masu daraja ta ɗaya, daraja ta biyu zuwa daraja ta uku. Duka za mu gayyace kowa da kowa zai zo a buɗe wannan asibitin. Amma yanzu an riga da an fara. Ko yanzu kaje zaka samu wadda suke kwance a gadon asibitin, masu aihuwa ne suna nan, masu scanning ne, masu gwaje-gwajen ƙirji ne, baya ne, tun daga gashin kanka har zuwa kafa. Idan ka je za a gano ma menene ma matsalan ke damun ka kafin ma solve maka problem naka.
Madalla. A to, da yake dai sabon asibiti ne, kuma kusan ababai na na'ura na zamani wadda ake nema kusan kuna da sha wannan asibiti.
Gaskiya ne.
A jihar Nasarawa, mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya yi ƙoƙari don ganin cewa an rage ma al'ummar jihar Nasarawa radadi ta ɓangaren kiwon lafiya. An kirkiro da hukumar NASHIA domin kuɗi kalilan ya wadatar da yanayin jinya da za ka yi da kai da iyalanka. Shin wannan asibitin ko ma hukumar NASHIA ta yi domin al'umma da yawa su garzaya zuwa wannan wajen domin a samu rangwami da sauƙi kamar da ake a wasu asibitoci, ko kuma har zuwa yanzu ba ku yi rajista da su ba, ko kuma akwai wasu dokoki da matakai da suke nema a wajen ku?
Ai wato dan jarida, duk abin da kake sani tunanin cewa shine abin da ya shafi doka, mun bi tun daga farko har zuwa ƙarshe. Duk wasu takardu da ake buƙata na asibiti nuna daman cewa gwamnati ta san da wannan ko an samu daman ƙwararru, sau da asibiti ba jahilai ba ne, kuma ba zai yiwu a ɗauke mutumin da za a kai shi a feɗe shi a ce baka samu ƙwararre a kai ba. Dole ne a asibiti an waye, kuma asibiti musamman health suna ƙoƙarin yanayin da za a yi a ceci al'umma. Ba zai yiwu a baka fom na asibiti, daman asibiti, ba a tabbatar da ma'aikatanka tun daga A to Z zuwa Z ba. A ta mai gadin ka sai an samu mai ilimi ne, ba jahili ba. Sau da dalili akwai wanda za su zo turanci za su mishi, idan kuma baya ji fa kaga akwai damuwa. Wasu kuma za ka samu yan ta'adda ne, in sun zo kuma sun juya turanci ba zai san ma me suka ce ba. To da dama irin wannan shi yasa ake neman mai ilimi, masu ilimin. Saboda haka muna nan, duk wani dama da ka sani akan wannan lamari mun nima, kuma mai girma gwamna ya mana, mun gode da wannan buɗe asibitin ƙwarai da gaske.
To a kasan sau da dama muna da 'ya'yanmu na nan jihar Nasarawa wadda suka kammala karatu, amma Allah bai ba su iko wataƙila sun samu aiki a ɓangaren gwamnati ba. Shin wannan asibitin akwai wani ƙofa wadda za ta yi domin kwasan 'ya'yanmu a ciki su ma su samu mafaka?
Ai dan jarida, asibiti yanzu marhaba take da jama'a, amma ka tabbatar cewa kana kwalinka na da kyau. Ba za mu ɗauki wadda kwalin shi bayi da kyau ba. Duk da yanzu din mun ɗiba ma'aikata kusan mutum sun kai rai mutum 60 da wani abu. Kuma a yanzu haka ana iya ƙoƙarin za mu iya ƙara kamar mutum 100 da wani abu ko 70.
Duk da 60 da aka
Duk da 60 da wani, saboda babban asibiti ne, dan jarida. Saboda ka san asibiti dole ne akwai wadda za su yi delin na safe zuwa yamma, ko da zai yi daga dare zuwa safiya, ko da kuma zai da yamma ne zuwa dare.
Kamar da ake yin shifting da a asibitoci.
Za a ta shifting ne. Ya zama cewa kowanne yana da Abin da nashi yana da mataimaki. In ba wannan akwai wannan, ba tam na wannan akwai wannan. Haka yanzu haka ma abin da ake ta yi kenan. To ka ji abin da yake akwai kenan. Saboda haka ƙofa a buɗe take da duk wani wanda yake buƙatan aiki, in dai kwalinka na da kyau, kuma akwai masu da za su maka interview akan lamarin, an maka interview ka ci, wannan ba laifi ba ne, sai a ɗauke ka a taimaka wa al'umma ƙwarai da gaske.
Madalla. A irin wannan abu ne idan ba mutum haziki ko mai tausayin al'umma ba. So da dama wani zai ce gwanda ya sa kuɗinsa a wani harka, ko kuma saboda so da dama muna faɗa harkan asibiti a harka ne wadda za a yi taimakekeniya ga al'umma, ba wai za ka yi shi da riba ba.
Ana da riba ba.
Ba ka tunanin wannan abin da ka yi a matsayinka na matashi zai jawo ka watakila ka ɗan samu nakasa, ko kuma haske ne da wani matakai na yin nisa a wannan abin da aka yi?
Abin nan ba na kasa ba, ɗan jarida. A yanzu a matsayina yanayin sarkin mayun Najeriya, kusan idan ka je ina da wasu estate estate wadda na gina, sun ko ba su kai wannan asibitin ba, sun kusan kai wannan asibitin. Babu abin da babu, the all Najeriya ba gidan magani, kai gargajiya ne ma babu irin wannan. Wadda wani so da yawa ma za ka samu gidan shi ne, amma bai da irin wannan abin da muka ajiye a gidan. Ba abin da babu, ruwa ne, wuta ne, komai da ake buƙata, kuma ga jami'an tsaro, ga tsaro a gurin. To balle kuma na ga kuma asibiti ne. Sau da haka mu wannan mun tashi ne muka ga iyayenmu, kuma mun gada ne, dole ne ya zama cewa ana taimaka al'umma. Duk abin da muke da shi za mu iya warewa mu kashe don raya al'umma, mu raya rayukan al'umma. Saboda Annabi ya yi alkawarin cewa duk mutumin da ya kashe rai mutum ɗaya, to tamkar ya kashe rai duniya ne baki ɗaya. Haka kuma ka raya mutum rai ɗaya, to kamar ka raya al'umma ga baki ɗaya ne. To shi yasa muke son mu zama cewa masu taimako, masu rayukan al'umma da kuma masu taimaka musu, ba masu cutarwa ba.
To Allah Ubangiji ya taimaka ma mutane adilai irin kowa da suke son ceton rayuwa al'umma da kuma fitar da su daga kangin walau ɓangaren rashin lafiya ko kuma wasu halaye da suka shiga.
Amin.
To ka san su da dama, gashi dai yau Allah ya ɗaukaka ka kuma ya kai ka ga wani matsayi wadda kusan duk duniya yanzu ka ya fice ma jihar Nasarawa, ka bar ma Najeriya.
Mun gode. Mun gode.
A duk duniya ana ji da kai kuma ana batunka.
Gaskiya ne.
Wannan jajircewa ne da ƙwazo da kuma gaskiya, kusan wasu lokuta su yake kawo.
Abin da ya kai haka, wannan gaskiya.
To a wannan gaban, wani irin kira da jan hankali za ka yi ma 'yan uwan matasa domin su ma su jajirce, gobe su ma su zama ana kiransu kamar yadda suke jin sunanka?
Gaskiya ne. A kira da zan yi wa matasa shine mu guje dukkan wani abin da zai bata mana janabin mu. Menene janabi? Wato abin da zai taɓa darajanka. Matashi an san shi da abubuwa da dama guda bakwai. Na farko, matashi an san shi da girmama na gaba da shi. Kuma matashi an san shi da neman abin kanshi, wadda yana taimakawa iyayen shi, gajiyayyu da kuma kannan shi. Matashi kuma an san shi da sana'an yi. A'a, yankan farce ne, a'a, tuƙi ne, mota ne, a mashin ne, keke napep ne, a gini ne, filista ne, a wayarin ne, da duk dai sauransu.
Sana'a.
Da kuma an san matashi da yawan karatu, karatun addini ne, karatun boko ne, da duk wani abin da ka sani na wayewa, matashi na zuwa ya koya. Ya zama cewa yana da wani abin da ya dogara da shi, ba wai sai lallai abin da gwamnati ta kawo ta bashi ba. Saboda wannan shi ma ita ma gwamnati ta cewa ta ga kana wannan, to dole za ta taimaka. To wannan gaskiya na yi iya ƙoƙarin tun lokacin da nake matashi, nake yaro ma, muke taimakawa al'umma, ya zama har cewa yanzu duk duniya ba inda zaka ko hoto na ka nuna waye wannan, za a gaya maka wane ne. Ko YouTube ka tambaye su, ko Facebook ko TikTok, kana tambayan hoto na za su gaya maka wane ne. Kaga wannan an kai wani makura ne. To saboda haka mun gode wa Allah akan wannan.
Ɗaukaka ya kai ɗaukaka.
Saboda haka jama'a su yi ƙoƙari su yi koyi da irin wa'annan, kuma a riƙa kamantawa, ya zama cewa kana kamantawa ana tausayawa al'umma, to kai ma Allah zai dube ka, zai taimaka maka, kuma zai daga darajar ka fiye da ma da kake tunani.
Kuwa.
Wannan haka ne.
To a cikin harka wadda kake, musamman na ceto rayuwar al'umma, shin me ya taba baka tsoro a rayuwarka?
Na'am. Dan jarida kenan. Abubuwan da suka bani tsoro suna da yawa, sai dai mu ce Allah da ya kiyaye. A yanayin aikin mutum ba zai yi a ce baka haɗu da wani abin da ya firgitar da kai ko dare ko kuma a cikin aikin ba. Na sha irin abubuwa da dama, wasu su razana ni, amma ina jajircewa tun a da kenan fa. Amma yanzu na ma fi shekara irin 7 zuwa 6 ba wani abin da ya ban wani tsoro.
Ba ka ganin barazana.
Kawai sai dai in ji an ce abu kaza ya faru ko wani abu kaza, kawai shikenan na ma wuce. Albarkan addu'a da kuma albarkan iyaye.
Tafiya ta yi nisa.
Eh, wannan gaskiya.
To me yake faranta maka rai a yanzu idan ka duba harkoki na yau da kullum wadda kake yi, wadda ya zama kuma sana'arka?
E, gaskiya abin da yake faranta mu rai shine da dama zan ka ga mutum an kama mutum kaman gawa.
Wasu so da yawa za ka samu mutum ana mai allura sai ya suma, wani kuma sai ka ga an yi an yi abu, mutum zai zo da shi sarka ne a jikin shi, ankwa ne, menene, komai. Wani ma sai an hada da jami'an tsaro ake zuwa da shi gidana. Amma a tana zuwa wani ko hayaki ban zan ce a kunce shi, za a kunce shi. Wani za a ga gashi bai da lafiya, amma kuma an ce mishi ya sha magani sai ce ya fi ka lafiya ma. Kuma bai wanka, bai sallah, bai ibada, bai komai, abinci ma baya ci. To amma sai ce shi ya fi ka lafiya. To da dama abin da ke faranta mun shine samun nasarar da ake samu ta dalili na.
A ceton rayuwarsu.
Wannan shine ceton ran al'umma. Abin da ya sa idan na duba sai in yi farin ciki, ina ma fin masu jinyan ma farin ciki. Wannan shine abin da yake faranta mun.
Alhamdulillah, daga
Kuma na biyu shine abin da ke faranta mun shine idan na tuna cewa irin su mai martaba zai kira suna na ko bakin shi sun zo. A yanzu irin girma mai martaba Sarkin Lafiya, irin su Sarkin Kefi, irin su Sarkin Zazzau, irin su Sarkin Kano, da irin sarakuna da dama, irin su Sarkin Musulmi, idan ka je wurin su ko kana labari na, sai su baka labari na fiye da yadda kai sannu ma, saboda dalilin irin abokansu, mu'amaloli da muka yi ta yi da abubuwan da jinyan da ya gagara, an tafi wasu ƙasashe, an zo kuma mun magance shi.
To Madalla, daga ƙarshen ƙarshe, wani shaidan godiya za ka yi ma gwamnatin jihar Nasarawa da su kuma hukumar kiwon lafiya na nan jihar Nasarawa dangane da wannan goyon baya da aka baka?
Eh to, gaskiya dole ne in gode wa Allah na farko. Muna godiya ga shi mai girma gwamna, irin abubuwan da yadda ya wunshe ma aka bani wannan takarda, saboda ba zai yi ba dole sai da ya wunshe, saboda yanayin wurin, girman wurin da abubuwa da dama. To wannan muna godiya ga mai girma gwamna, duk da ana tare kuma uba ne, wa ne, dan uwa ne, duka ana tare ga baki ɗaya. Tunda irin abubuwan da mai girma mun ba za su musantu ba, dan jarida.
Masha Allah.
Eh, mun ci, an ci, an ci, an ci, an gode, kuma ana taimakawa al'umma.
To zaki, muna godiya Saboda lokacin da aka bamu ya kawo jiki, ga Muntakeke Muntaka ya yi mana tsayewan ɗan sanda. Mai sauraro, ba haka muka so hira ya kasance ba, amma ku biyo mu bashi, insha Allah za mu sake neman wani lokaci domin mu gayyace Alhaji Dr. Shehu, Sarkin Mayun Afirka, Madugun Kefi, Katukan Wase, Sardaunan matasan Arewa, uban kungiyan 'yan NAPEP na nan jihar Nasarawa, kuma wakilin Awolu Salu ABC na nan gidan radio da talabijin na jihar Nasarawa. Don a wannan zauren mun baka wakili, saboda idan muka ga wasu mayu sun rabe shi, za mu nemo Dr. Shehu. Amma a wannan lokacin muna fatan Allah Ubangiji ya kare mu, ya tsare mu kwata.
Amin.
Abu da hukumar gudanarwa na gidan radio talabijin na jihar Nasarawa da ayarin abokan aiki na, ni naku Ibrahim Abdullahi da waya nake cewa ma'assalam.